Allah Maɗaukaki yana cewa, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam baya magana bisa son rai, baya magana bisa son rai, baya magana bisa son zuciya. In huwa, in ma zai yi magana, illa wahayin yuha, sai abin da an masa wahayi na Alƙur'ani ko na sunna. Wannan aya dalili ne akan kenan maganganun manzon Allah da ake cewa qala Rasulullah, manzon Allah ya ce, ba shaci faɗi ba ce, ba waƙa ba ce, a'a, tana da asali, wahayi ne Allah masa, sai dai wahayin tana da hanyoyi da ta sha bamban da wahayi na Qur'ani. Allah madaukakin sarki yakan sanya wa annabi ar-ru'ya as-sadiqa, mafarki na gaskiya, kuma ya tabbata. To dukkan abin da ya fita daga bakin annabawa, mafarkin annabawa gaskiya ne, babu kare a cikinta. Annabi Ibrahim ya yi mafarki yana yanka ɗansa, kuma ya tabbata da gaske ne. Aka ce kad saddaqta ru'ya. Annabi Muhammad ya yi mafarkin cewa ya shiga garin Makka. Allah ya ce gaskiya ne, laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq. Allah ya gaskanta masa. To don haka sawa'un duk abin da annabi ya faɗa wahayi aka masa. Da wannan za mu fahimci cewa hadisai wahayi ne. Sai dai hanyar da ta zo in ba lalle ne a ce inda yanda Qur'ani ta zo kamar wato mala'ika Jibril ya sauko daga sama, ba haka ba. Allah yake cewa wa ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahyan. Allah kan iya mutum ilhama, wahayi ne. Aw min wara'i hijab, ko kuma ba tare da shamaki ba. Allah ya magana da Annabi Musa, shi ma wahayi ne. Aw yursila rasulan, ko ya turo masa dan aike, a tura mala'ika Jibrilu, kaga kenan an tura masa dan aike. To don haka hadisai ma wahayi ne, ƴan uwa mu yi riko da su.